Abban Sojoji, littafi na 198. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu Annabi mu Annabi Rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 198. A littafin da ya gabata, littafi na 197, mun dakata ne daidai inda an yi shagulgulan biki na kece raini, an yi shiga na alfarma, an ci an sha an gode ma Allah, kuma kowa ya nishaɗantu. A littafin da ya gabata masu saurare a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. A ranar Juma'a dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren zaratan samarin gidan Abban Sojoji a Abuja Central Mosque. Masallacin ya cika makil da mutane ba masaka tsinke, duk wani wanda ya amsa sunansa a Najeriya ya halarci ɗaurin auren, sai dai in wanda baya ƙasa. Kai, wasu wanda ba sa ƙasan ma sun samu sun zo. Bayan kammaluwar ɗaurin aure a daren ranar aka kawo dukkanin amare wanda a cikin gidan Abba za su zauna, don ma tuni an fara gine-gine na wasu ɓangarori da za a ƙara. Amma kafin nan kowaccensu za ta tare a ɗakin mijinta ne na wani lokaci, dama burin Abba ne kawai kowannensu in ya yi aure ya fi son ya zauna a gidan tare da matar shi, saboda baya son su yi nesa da shi. Shirye-shiryen tafiya US ya kankama tun ana saura kwana 3 ya rage jirgin su ya ɗaga. Serish ta lallaba Eziya ɗin don ya kai ta gidan yari ta ga Anti Azumi. Da yake yanzu farin cikin ta yake so, bai yi mata musu ba, da kanshi ya kai ta prison. Lokacin da ta ga Azumi ta sha kuka sosai kamar ranta zai fita. Azumi ta rame ta kanjame, idanuwanta da ƙyar take buɗe su. Sun rungumi juna sosai. Ko da Serish ta sanar da ita cewa za ta sanya a sassauta hukunci da aka yanke musu, sai cewa ta ita ba ta son fita daga gidan yarin saboda gudun ta ƙara faɗawa halaka. Ta fi son zama a nan saboda ta fi samun natsuwa wurin yin ibadarta da neman yafiyar Ubangiji. Kuma ta nemi yafiyar Serish akan laifi da ta yi mata, tun daga kan juya mata da tunaninta da ta yi lokacin da ta manta da su Husana. Ta ce ita ta yi hakan ne saboda halin da ta shiga na yawan damuwa, shi yasa ma ta mantar da ita su, da kuma lalurar da ta ɗaura mata na yin gane-gane. Duk sai ma ta nemi yafiyarta akan ta aikata mata haka ne domin ta shiga huruminta. A can kuma ta aikata mata ne domin ta daina sa damuwa a cikin rayuwarta. Ta kuma sanar da ita cewa ita ce take kiran SGR a waya tana raira mishi kuka saboda san da take yi mishi. Komai sai da Azumi din ta sanar ma Serish. A ƙarshe ta sanar da ita cewa su yi ƙoƙari su nemo Harun, domin kuwa Harun jinin Salahuddin ne. Mahaifin shi Jabir ɗa ne ga Aminullah, wanda ya kasance ƙanin Salahuddin ne uwa ɗaya uba ɗaya. Saboda ƙiyar da ke tsakanin duka ɓangarorin guda biyu, suka sanya dokar da zarar an ga jinin Salahuddin a kashe shi. Su kuma su Salahuddin ɗin suka sanya dokar daga zarar an ga jinin Ubaid da Uba a kashe su. A sanadiyar tafiyar da Aminullah ya yi tare da matar shi da ɗansu ƙarami wanda bai mallaki hankalin shi ba, wato Jabir, akan hanyar su ta dawowa gida, Ubaid ya sanya 'yan ta'adda suka farmake su gaba ɗaya suka kashe shi tare da matar shi. Shi kuma Jabir suka bar shi yana ta gararan ba a cikin garinsu har Allah ya sa wani malamin makarantar allo ya ɗauke shi. A wurin shi shi malamin Jabir ya taso. Kun dai ji yadda aka yi Harun ya kasance jinin Salahuddin. A wurin Saratu matar ya Sayyadi Azmi ta samu labarin nan, saboda ita kanta bata san wane ne Jabir ba. Ashe danginsu sun san komai game da shi, ita kadai aka ɓoye mawa. Sai daga baya ne take ji a wurinta. Ta ba ta labarin ne a cikin ɗakin da aka kai su, da yake su biyu ne aka kulle a cikin ɗakin. Kuma ta tabbatar mata da cewa Harun ɗan Jabir ne, domin kuwa Hammagali baya haihuwa. Shi kanshi ya san da hakan, amma dan baƙin zalunci ya ɓoye mata komai a kan shi. Lokacin da Azumi ta kammala ba ta labarin, ta sha kuka kamar me, ashe Harun ɗan uwansu ne. Abun ya ɗaure mata kai sosai. Iya cuta dai sun cutar da rayuwar shi, sun kuma sanya ƙiyayyar shi a cikin zuciyoyin ƴan uwan shi. Bawan Allah, ko a wani hali Harun yake ciki a yanzu Allah masani. A nan Sirri take sanar da ita game da sauran aurarraki da aka ɗaura a ciki, har da ma na Amrish da ya Yusuf. Ba ƙaramin farin ciki Azumi ta yi ba, ta kuma ƙara yin da na sanin abin da ta aikata musu, don mutane ne su masu matuƙar halacci. Bayan Sirri ta bar prison ɗin, ta kwashe komai ta sanar da Eziyar, san ma bai yadda da maganar ta ba, har sai da ma ya tambayi abban su game da labarin kawun shi Aminullah. A nan Abba ya kwashe komai ya sanar da shi, har ma labarin mutuwar da suka yi shi da matar shi. Labarin ya zo ɗaya da wanda Azumi ta ba ma Serish, kuma Abba ya sanar da shi cewa bayan mutuwar Aminullah da matar shi an tsinci gawawwakin su, amma ba a samu gawar ɗansu ba ƙarami, suka tafi da shi.
Wato Jabir. Tunda Iziyar ya ji hakan, nan take ya yarda cewa da gaske dai Harun jininsa ne. Abun ya ɗaure mishi kai, ya kuma ji tausayin yadda rayuwar Harun ɗin ta kasance. Ba shi kaɗai ba, kowa na gidan da ya ji labarin wane ne Harun, wasu har ƙwalla ma suka zubar mishi. Kuma yanzu a shirye suke da su nemo shi don su dawo da shi a cikinsu, ya ci gaba da rayuwar shi kamar kowa. An sassauta hukunci da aka yanke wa Azumi da Saratu, an fito da su daga cikin ɗakin duhu, sannan an rage musu shekarun da za su yi a kurkuku daga shekaru 20 zuwa shekaru 10 cuf. Ba kowa ne ya yi musu wannan ƙoƙari ba face Serish. Ita ta nemi wannan alfarma a wurin SGR, ya kuma amsa mata insha Allahu zai yi bakin ƙoƙarin shi abin da zai iya. A ɓangaren Anti Babba kuwa, tuni an sallame ta daga asibiti, ta koma gidansu Kano. Lokacin da ta samu labarin auren General Ishak da aminiyarta Hajjaju, ta sha kuka, ta yi dana sanin rayuwarta fiye da tunanin mai tunani. Ta ji raɗaɗi da kunci a cikin zuciyarta, har abada ba za ta taɓa manta asarar da ta yi wa rayuwarta ba, duk dan ma saboda abun duniya. Yanzu gashi ta tashi a tutar babu, babu ita ga tsuntsunta, babu kuma ga tarko. Da ita da zero ba sa da bambanci, kun san dai zero babu ne ko? To bambancinta da zero kawai dai zero sai an ɗauka a rubuta ne a rubuta shi, ita kuma yanzu shuru da shuru ne. Daga cikin waɗanda za su tafi US har da ma Junaid tare da Jahat, ba don abbansu ya so ba saboda shakuwar da ya da shi, ya amince ne kawai saboda Iziyar ya nemi ɗaya da ya bar shi, ya bar masa shi Junaid ɗin ya zauna a wurin shi tare da Jihad har ma ya kammala karatunsa a can. Kuma har da ma ƙarin idan aka tafi da Serish da Husana, Jihad ba za ta ji daɗi ba, ta saba da 'yan uwanta sosai. Abba bai damu ba saboda Allah ya hore mishi, idan ya so duk weekend ma zai iya hawa jirgi don ma ya je can ya gan shi. Kai, shi ma fa yana da jirgin, amma ko na kasuwa zai iya hawa. Wannan abu ne mai sauƙi a wurin shi, tafiya dai ta kankama. Yau ta kasance rana ta ƙarshe da ta rage musu a Najeriya, washe gari za su tafi tun asuba. Duk wani shirye-shirye da ya kamata su yi sun kammala shi, tafiyar su ce kawai dai ta rage musu. Gobe in Allah ya kai mu da rai da lafiya za su tashi. Gaba ɗaya sai da Abba ya tara ma'auratan a babban falon gida, ya yi musu nasiha sosai. Ammi ma ta yi musu nasiha, Abu Sufyan ma ya yi musu, Gwaggon Katsina da su Anti Azima duk sai da ma suka yi musu nasiha irin na manya. Jikin kowannensu alhamdulillah ya yi sanyi. Su jihar sun sha kuka sosai saboda tafiyar da za su bar iyayensu da 'yan uwansu. Hatta Husana da bata da cikakken hankali sai da ta yi kuka lokacin da ake yi musu nasiha. Tun a daren ranar suka fara yin ban kwana da 'yan uwansu kafin nan asuba suka tafi. Wuraren ƙarfe 12 na dare ummansu ta rasu. A'a, kai ta tara su. Ummansu ta tara su a ɗakinsu bayan sun kammala sallar nafila. Kowannensu na sanye ne cikin hijabi, sun yi kyau kamar ma Larabawa, masha Allah, saboda gyara da suka sha. Fatar su har sheƙi take yi, hannayensu akwai zanen ƙunshin jallalle da aka yi musu na bikinsu. Sai ƙamshi ke tashi a jikinsu. Suna zaune saman dadduma. Umma, yanzu shikenan tafiya za mu yi mu barki da daɗi da su Abba? Husana ce ta yi tambayar, kun san cewa kanta takwas. Abu ta ce, eh, tafiya ba mutuwa ba ce ai, idan da rai da lafiya wata rana za ku zo mana, mu ma kuma za mu je muku. Tuni idanuwanta suka cicciko da tab da kwalla. Fuskar Jihad ɗin ɗauke da damuwa ta ce, ina zulumin tafiyar nan umma, jikina duk ya biya yi sanyi, za mu tafi wata uwa duniya inda ba mu san kowa ba, ba ma da dangi a can, ba mu san ma ya za su karɓe mu ba. Jihad, ki kwantar da hankalinki, ki daina zulumi kuma ki daina cewa ba ku san kowa ba. Idan har kuna tare da Umar da Rafai, to ku kaddara cewa tamkar duka family ɗinku suna tare da ku, domin kuwa ina da tabbacin cewa za su ba ku kyakkyawar kulawa fiye da mu. Kada ku manta da su ɗin jininku ne, ‘yan uwanku, yayyunku kuma mazajenku. Ba kwa da wasu kusanci, ba kwa da wani makusanci da ya wuce su a duniyar nan, ba za su taɓa bari rayuwarku ta wulaƙanta ba. Ko yatsa wani ya ce zai ɗaga muku, ba za su ƙyale shi ba. Shi yasa ni ba na shakka a kansu, na yarda da su sosai. Kuma ina matuƙar alfahari da su a matsayin surukaina. Na san zan yi kewarku sosai, zan zub da ƙwalla akan rabuwa da ku, amma in na tuna cewa rabuwa ta zama dole, wata rana ma duniyar ma za mu bari, ko ku tafi ko ni na riga ku tafiya, sai in ga wannan ba komai ba ne. Duk mun komin nisan da za ku yi, in dai kuna a cikin duniyar nan, za mu iya yin waya har ma bidiyo call, kuma za ku dinga zuwa mana, mu ma kuma za mu ke je muku. Shi aure fa In bai kai mutum. Hawayen da take ɓoyewa ne kawai suka so magangarowa a saman fuskarta. Da sauri ta sanya hannuwa tana share su, domin dai tana magana dama cikin ƙarfin gwiwa ne. A hankali sai ɗin ta ɗago da idanuwanta ciki tab da ƙwalla tana kallon fuskar mamansu. Dole, dole sai kun sa haƙuri a rayuwar aurenku, kuma ku yi biyayya ga mazajenku, matsawar ma bai saba ma Allah ba. Duk abin da ba sa so ku kiyaye shi, duk wani abu da zai faranta musu rai ku yi ƙoƙari wuri ganin kun yi shi. Sannan ku dage da yin addu'a banda wasa da ibada. Duk wani jin daɗin duniyan nan ƙararre ne wata rana. Kada ku shagala ku manta da ku suwaye, wata rayuwar kuka yi a baya. Da ƙyar dai Abu ta kai ƙarshen maganarta, duk jikinsu ya yi sanyi sosai. Duk sun bi sun natsu suna sauraron ta, gaba haɗe idanuwansu cike tab da ƙwalla. Sosai Abu ta yi musu nasiha ta kuma ƙara tunasar da su game da yin tsafta, gyaran jiki, sarrafa abinci. Kusan raba dare suka yi Abu na koya musu rayuwar zaman aure. A ƙarshe ta ce, Allah ya yi muku albarka, Allah ya ba ku zaman lafiya da mazajenku. Ina roƙon Allah ya sa wannan aure da kuka yi ya zama silar shigar ku aljanna. Da ƙarfi suka amsa mata da amin. Allah ya albarkace ku da samun zuriya ɗaya ba. Allah ya kare ku daga sharrin maƙiya da mahasada. Amin amin umma. Ganin yadda duk jikinsu ya yi sanyi yasa ta soma ƙoƙarin faranta musu rai domin dai su saki jikinsu. Kun san wani abu? Girgiza mata kai suka yi alamar a'a. Lokacin da na taso rayuwata danginmu duk sun bi sun watse saboda talauci. Kowa ta kanshi yake yi, babu wani haɗin kai. A wurin haihuwata mahaifiyata Allah ya mata rasuwa. Mahaifina ya damƙa ni ne a hannun kishiyar babata. Matan nan ta tsane ni, babban baƙin cikinta irin farin jinin da nake da shi. Mutane har zuwa suke suna roƙonta a kanta ba su ni su raine ni. Ganin irin baƙar wahala da nake sha, amma matan nan ta ƙiya saboda gudun kada in samu rayuwar jin daɗi in yi arziki. Ta tauye mu haƙƙina. Dama an ce duk zakaran da Allah ya nufe shi da yin cara sai ya yi ta. Mutuwa ne kawai ban yi a hannun matar nan ba. Ni fa ban taɓa tunanin zan kawo wannan lokaci da raina ba, ban kuma taɓa tsammanin akwai wata rana wadda za ta zo irin wannan ba. Hasali ma ban san wane ne Abu Sufyan ba, shi ma bai san ni ba. Ina ni 'yar Nijar ce, shi kuma yana a Najeriya. Ka ji wani iko na Allah. Babu wadda ya san da wani. Ban taɓa tunanin ma zan yi aure ba, balle har ma in haifi 'ya'ya har ma 'yan uku. Sai gashi ƙaddara ta kai mahaifina aiki gidansu. Ni kuma silar mahaifina da ya zo ya ɗauke ni sakamakon ganin irin wahalar da kishiyar babata take bani, ya dawo da ni Najeriya. A gidansu Abu Sufyan ƙaddara ta haɗa ni da shi har ma muka yi aure na haife ku. Yanzu gashi har kun girma kuma kun yi aure kuma. Wata rana kuma kuma za ku haifi 'ya'ya. Lamarin Ubangiji da girma yake, Allahu Akbar. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta kai ƙarshen maganar tata. Dariya Husana ta yi, umma, ni ma Allah ya sa haifi 'yan uku. Buge mata baki ja ta yi, ko kunya babu, a gaban umma kike cewa za ki haihu. Dariya Abu ta yi. Serish kuwa murmushi ta yi. Ɗaure fuska Husana ta yi tana jifar jihar da harara tare da jan dogon tsaki. Ya kamata ku kwanta ku yi bacci. Har kusan ƙarfe 1 da wani abu, gashi ma gobe tun asuba ma na ji za ku tafi ko? Amsa mata suka yi da to umma. A saman gado umman su da Jihad suka kwanta. Cikin lokaci kankani bacci yayi awon gaba da su. Banda Serish sai da ta bari sun yi bacci tukunna ta fito daga ɗaki, jikinta sanye da sleeping dress, riga da wando orange. Ta yafa mayafi a kanta, jikinta sai kamshi yake yi, yunwa ce ta fito da ita. Tunda ta sha ruwa bata ci komai ba saboda zulumin tafiyar da za su yi. Da yake yau da azumi ta tashi. Bata nufi kicin ba kai tsaye, babban falon gidan ta shiga, babu kowa, shiru kake ji, kowa yana can manne da matar shi a ɗaki. A hankali take bin ko ina na gidan da kallo, tabbas za ta yi kewar shi sosai, ba za ta taɓa mantawa da rana ta farko da ta fara zuwa gidan a matsayin mai aiki ba kuma namiji. In ta tuna wasu abubuwa sai ta yi ta murmushi ita kaɗai, wasu kuma ta yi dariya, yayin da wani abun kuma idan ta tuna shi sai dai ta fashe da kuka, domin dai ba abun farin ciki ba ne, sai dai abun kuka da jimami. Ta jima a cikin babban falo tana zagaye shi kafin nan ta juya ta nufi kicin don ma ta zuba abinci da za ta ci. Ko da ma ta shiga kicin ɗin ta soma neman abinci bata samu komai ba, duk an cinye abincin gidan, kamar ma ta ɗaura hannuwanta a kai ta yi ihu saboda takaici. Ko kaɗan ba za ta iya jure yunwa. Rabonta da abinci tun asuba da ta yi sahur. Tunanin ɗaura girki ta soma yi ba tare da ɓata lokaci ba ta haɗa cikin pepper soup. Bayan ta kammala ta ɗebo dankalin turawa a cikin store ta fere shi.
A hankali yake saukowa downstairs, idanuwan shi da alaman bacci a cikinsa, daga shi sai short a jikin shi, gajeren wando, babu riga. Daga gani a takure yake, ya kasa bacci saboda rashin ta a kusa da shi. Ya yi jiran har ya gaji bata zo ba, kamar ma yadda ta saba zuwa suna kwana a bedroom ɗin shi. Wannan dalili ne ya sa shi fitowa domin neman ta. Yana ƙarasa saukowa babban falo, kai tsaye ya miƙi hanya zai nufi corridor ɗin ɗakin su. Ba zato ba tsammani idanuwan shi suka hango mishi ita cikin kicin ta juya baya a gaban gas cooker. Abun ya ɗaure mishi kai kamar ma wata aljana, duk irin tsoronta amma sai ga ta a kicin kusan ƙarfe 2 na dare tana girki ita kaɗai. Walking slowly ya nufi kicin ɗin, a bakin entry ɗin ya tsaya yana binta da wani kallo. Kasa kunne yayi yana sauraron waƙar da take rairawa. Na gode ma Allah da na cika burina. Na zama matar Rafayat, yanzu babu mai mun gori. SGR gashi a gabana, matsayin miji mallaki na. Murmushin gefen fuska ya sake har ma dimple ɗin shi ya lotsa, cikin sanda yake tafiya har ma ya isa bayanta. Tunani ya shiga yi ta ya ma zai riko ta ba tare da ta tsorata ba, don ya san halinta yanzu ko magana ya ce zai yi mata za ta iya firgita. Gashi tana a gaban gas cooker, kada a samu matsala. Motsi ya soma yi da lips ɗin shi yana ƙoƙarin yin magana, ya ji ta ce, "Ina nake jin ƙamshin turaren yara Fahid, ko dai hanci na ne?" Bata kai ƙarshen magana ba, a hankali jihar ya zagayo da hannuwan shi riƙe hannunta da ke riƙe da tona ɗin da take juya chips ɗin da ta ɗaura. Har ta wage baki za ta fasa ƙara, yayi saurin cewa, "It is me." Ajiyan zuciya ta shiga saukewa, ba ƙaramin tsorata ta yi ba, domin bata taɓa expecting cewa zai kai ga har ya zo kusa da ita ba ta sani ba. Kwantar da kanshi a saman kafaɗarta. "I've been waiting for you. Kin ma manta da mijinki ko? Kin ajiye shi sai jiran keke. I'm sorry yara Fahid, kana a raina. Rish, you know I can't sleep without you on my chest. Saboda rashin ki a kusa da ni, na kasa runtsawa." Ya kai ƙarshen magana tare da manna mata kiss a saman neck ɗinta. Slowly ya zagayo da hannuwan shi a saman stomach ɗinta. "Da kanki kike girki a irin wannan lokacin? Mm? Yunwa nake ji. Na yi azumi yau, shi yasa ma na ƙaurace maka, kuma ma tun da na sha ruwa ban samu na ci komai ba. You did fast without my permission?" Ya yi tambayar tare da juyo da ita yadda zai samu damar ganin fuskarta sosai. A hankali take bin jikin shi da wani kallo har ma zuwa saman fuskar shi. Kullum ƙara kyau yake yi mata, ga cikakkiyar sura har da ma ƙarin kwanciyar hankali da ya samu. Lips ɗinsa sun yi pink, sai faman lumshe idanuwan shi yake yi saboda bacci da yake, kamar ma yadda take kallon shi haka shi ma yake kallon ta. Sunnar da kanta ƙasa tai tana wasa da yatsun hannuwanta. "I am sorry. Na yi laifi ban sanar da kai ba. Azumin menene kika yi?" "Na yi shi ne saboda kai. Wannan alkawari ne na ɗaukar wa kaina. Duk ranar da Allah ya mallaka min kai a matsayin mijina, a ranar zan yi fasting domin nuna godiyata ga Allah Subhanahu wata'ala da ya bani the most greatest gift. Ban samu na yi azumin ba saboda yanayi da muka shiga, sai yau Allah ya bani ikon yi." Tun da ta soma magana ya kafe ta da wani idanuwa yana kallon ta kamar ma ya haɗiye ta saboda tsananin son da yake yi mata. Shi kanshi shaida ne akan irin son da take yi mishi. "Da a ce kin sanar da ni da mun yi azumin a tare." Murmushi ta ɗan saki ba tare da ta ce komai ba. San mata ma manta da chips ɗinta da take frying. "Ɗaya daga cikin nasarori da na samu a rayuwata har da ma mallakar ki da na yi. Wannan babbar nasara ce a gare ni. I'm so proud of you. I love you. I love you." Yana kai ƙarshen maganar shi ya janyo ta jikin shi sosai ya tighten ɗinta kafin a hankali ya ɗago da kanta. Zuba wa lips ɗinta idanuwa ya yi, ba ƙaramin missing ɗinsu ya yi ba. Tana ƙoƙarin buɗe baki ta yi magana ya yi saurin haɗa bakinsu cikin na juna. Zura tongue ɗin shi ya yi a cikin bakinsa sosai ya shiga bata hot kissing. Lokaci guda suka kacame ma juna sosai, Siri ta shiga mayar mishi da wani martani. Sun tsunduma tsundum, gaba ɗaya hannayenta na a cikin doguwar sumar kanshi. Tamkar tana yi mishi susa. Duk ta bi ta hargitsa mishi gashin da hannunta. Tun hannun shi na a bayanta har ya kai ga zagayo da su cikin rigarta, ya soma shafa Shafaffen cikinta har zuwa saman ƙirjinta, san babu bara a jikinta, gashi abun tabarakallah sun cika tamkar ma za su fashe. Tunda ya ji haɗin yadda muƙe su, laushin su ya firgita shi, ya bi ya susuce ya ruɗe sosai, ya shiga murza su da hannun shi sun manne ma juna. Gudun kada ta fara gajiya da tsayuwar ya sa ya ɗauke ta tamkar ma 'yar bebi a saman jikin shi. Ƙafafuwanta na zagaye da shi yayin da kanta ke a saman kafaɗar shi. Mayafin da ta yafa a kanta tuni ya jima da zamewa ƙasa, sumar kanta duk ta bi ta rufe fuskarta. Gaba ɗaya ya saɓule rigar jikinta, ya fito da bobs ɗinta, ya kafa bakinsa kamar jinjiri, haka ya shiga sucking ɗinsu. Duk ya biya zautar da 'yar mutane gaba ɗaya, ya sa kasala ya rufe ta, ta lafe mishi a jiki tana jin wani irin abun nan yana abun nan. Shi fa chips ɗin nan da Siri ta ɗaura tuni ma ya jima da ƙonewa, ƙauri ne ya fara karaɗe kicin ɗin, domin nema sai na ji yana wari wari, su kuma sun zo suna neman su iska da daga anan wurin zamu dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Manya suna nan a kusa, ni kuma idan manya suna nan akwai abin da bana iya yi. Kada ku manta dai littafin nan ya samu rubutu daga Bas Bature, wanda kuma goron sallah na ce zan ce in ji ta ita 'yar Katsina, kuma 'yan Katsinawa za mu sake komawa gare ku, musamman ma mutanen jamhuriyar Daura, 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 nan dai kusa da Sahara. Yawwa Katsinawa, barka da sallanku. Wannan na bakwai kenan na muku barka da sallah. Yanzu kan ba ne na ce dan muku barka da sallah ba, kada ku ce ina ta cewa barka da sallah ina nufin wani abu ne. To ni ba wani ne ba, ita Hafsat Bature ce ta ce muku barka da sallah, ta ne muku barka da sallah duka Katsinawa, Katsinawan Dabo, 'yan ƙasansu, 'yan yankinsu, 'yan nahiyarsu, 'yan jamhuriyarsu. Ni kuma babu ruwana a ciki. Barka da sallah. Ni Kanawa zan tamawa barka da sallah ai. Kanawan Dabo mutanenmu, barka da sallah. Kada ku manta Kanawa fa littattafai na Hausa kamar yadda kuka sani da ma sauransu. Na ce muku nesa ta zo kusa ko? To insha Allah ku kwantar da hankalinku, zan faɗa muku location ɗin da za ku rinka samun littattafai kai. Wataran har ni ma fa ina kai in ziyara wurin, ni ma ina nemo wanda nake karanto muku a wurin. Zan faɗa muku fa, ku fa jira ni fa, kuma kun sani ai zan gaya muku ko? Dukan mu sai mu rinka haɗuwa wurin domin na samun namu, domin jin daɗin mu dukan mu ko? Sai mu ma mu dinga haɗuwa ma wataran ma muna zumunci a wurin da ni da ku. Ba kuma iya Kanawan ba fa, har ma masu shiga Kano.